Barka da zuwa tashar tsakar gida. Dakan ɗaka shi ɗaka, jarumi Rabi'u Rikadawa ya aurar da ‘'yarsa Fatima ga yaransa Bangis Rikadawa.
Beat Amjad Records.
Mi taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau, yau da yagun.
A jiya Juma'a 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2021, aka ɗaura auren jarumi Babangida Rikadawa da santaleliyar sahibar tasa Fatima Rabi'u Rikadawa. An ɗaura auren da misalin ƙarfe 1:20 na rana bayan sallar Juma'a a masallacin Kabala Junction da ke titin Nnamdi Azikiwe Bypass akan sadaki naira 100,000.
Dan ga mu ga masoya ƙwarai. Taro lafiya lau, amarya, kai ki lafiya lau, amarya.
'Yan fim da mawaƙa daga Kano da Kaduna da dama sun halarci ɗaurin auren. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Malam Musa Abdullahi, Sani Musa Danja, Adam A. Zango, Al'amin Ciroma, A.S. Muhammad, Malam Aminu Saira, Kamal S. Alƙali, Alasan Kwalle, Abubakar Yarima, Nasiru Alƙoƙi, Wash Waziri Hong, Jamil Adamu Kocila, KB2 Effect, Nura MC, Almu Birnuwa, Balaraba Jaji, Nasiru Gwangwazo, Dayibu Olatunji da sauransu.
Taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau, amarya, gun biki muke dan ga mu ga masoya.
Bayan ɗaurin auren an shirya ƙasaitaccen walima a wani gida kusa da masallacin da aka ɗaura auren. An yi walima a wani ɗakin taro inda nan aka ci aka sha, babu wani wanda ya halarci walimar da zai ce bai ci abinci ba. Amma ba za ka ci auren ba za a baka ka tafi da shi. Kuma abin sai wanda ka zaɓa domin hadda abincin Yarbawa a wurin, wato amala. Mahaifin amarya ko duk wanda ya gani zai tambaye shi ka samu abinci kuwa? In su 10 za ku haɗu sai ya yi maka tambayar.
Taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau, yau da yagun biki muke dan ga mu ga.
Wannan aure dai 'yar gida ce aka yi, wato abin da ake cewa da kan ɗaka shi ɗaka. Domin ko duk wanda ya san Rabi'u Rikadawa to ya san shi da Babangida, don wasu da dama Babangida Rikadawa suke kiransa da shi. Wasu kuma sun ɗauka ɗansa ne, yayin da wasu kuma ke ganin ɗan uwansa ne. Babangida dai yaron Rikadawa ne na industry, kuma gashi yanzu an ƙara ƙarfafa danƙon zumunci, ya kuma zama ɗaya daga cikin 'ya'yan Rabi'u Rikadawa yanzu.
Taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau.